Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin mu da zumurin sake kasancewa da mu a wani sabon shiri. Musulunci bai haramta min auren jaruma Hadiza Gabon ba, cewar Sheikh Isa Ali Pantami. Ministan sadarwa ya yi martani kan batun soyayyarsa da jaruma Hadiza Gabon. Yana mai cewa musulunci bai haramta masa auren jarumar ba. Minista Pantami, wanda malamin addinin musulunci ne, ya caccaki mutanen da ke ci masa fuska kan wannan batu. A cewarsa bai kamata su dinga isgili kan batun ba, don kowa da irin kaddararsa a rayuwa. Ministan ya ce bai ji daɗin yadda masoyansa suka dinga jifan jaruma Hadiza Gabon ba da munanan kalamai, don kawai ta ce tana so na. Kowa mai sabo ne, abin da ya bayyana a zahiri. Alkhairin Hadiza Gabon sirrin jayi kurakuranta. Sannan ya ƙara da cewa mutane su kiyaye harhinansu, su daina jifan mutane da laifin zina muddin ba kwakwarar hujja, dinga yi wa musulmi kyakkyawan zato. Sannan ya ƙara da cewa a ko'ina akwai na kirki da na banza. Akwai mutane na kirki da dama a cikin masu hirya fina-finai, duk da cewa akwai kurakurai da masu hirya fina-finai suke yi. Hakan nan suna da ɗimbin a fina-finansu da suke amfana jama'a ta hanyar wa'azantuwa, sannan kuma da kuma faɗakarwa a duniyance. Jarumar dai Hadiza Gabon na da babbar gudunmawa wacce za ta ba wa addini da kuma al'umma idan aka ja ta a jiki aka ɗora ta akan turba madaidaiciya. Malamin ya ce sanda na yi mata comment a shafinta na Twitter, mutane da dama sun nuna rashin jin daɗin su, amma hakan bai sa na yanke mu'amala ta da ita ba, wanda hakan gashi nan zai amfani addini da kuma al'umma, in ji Sheikh Isa Ali Pantami. Sai dai malamin ya ce ba zai ce komi ko zai auri jarumar ko ba zai aure ta ba. Ya ce kawai lokaci ne zai iya yin alƙalanci. Kun san shi aure ba lokaci guda ake ɗaura shi ba, dole sai masoya sun fahimci juna wajen sanin ɗabi'unsu da kuma halayyarsu, a cewar malamin addinin Sheikh Isa Ali Pantami. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shirye-shiryen namu, sai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen tofa albarkacin baki. A ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin mu da zumurin sake kasancewa da mu a wani sabon shiri. Musulunci bai haramta min auren jaruma Hadiza Gabon ba, cewar Sheikh Isa Ali Pantami. Ministan sadarwa ya yi martani kan batun soyayyarsa da jaruma Hadiza Gabon. Yana mai cewa musulunci bai haramta masa auren jarumar ba. Minista Pantami, wanda malamin addinin musulunci ne, ya caccaki mutanen da ke ci masa fuska kan wannan batu. A cewarsa bai kamata su dinga isgili kan batun ba, don kowa da irin kaddararsa a rayuwa. Ministan ya ce bai ji daɗin yadda masoyansa suka dinga jifan jaruma Hadiza Gabon ba da munanan kalamai, don kawai ta ce tana so na. Kowa mai sabo ne, abin da ya bayyana a zahiri. Alkhairin Hadiza Gabon sirrin jayi kurakuranta. Sannan ya ƙara da cewa mutane su kiyaye harhinansu, su daina jifan mutane da laifin zina muddin ba kwakwarar hujja, dinga yi wa musulmi kyakkyawan zato. Sannan ya ƙara da cewa a ko'ina akwai na kirki da na banza. Akwai mutane na kirki da dama a cikin masu hirya fina-finai, duk da cewa akwai kurakurai da masu hirya fina-finai suke yi. Hakan nan suna da